Jama'a, barkanku da kasancewa da gidan Hausa Novel. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya bamu damar karanta muku littafi mai suna Raina Kama, wanda Bilan Abdul ta rubuta. A madadin shugaban shirin Mustapha Muhammad Mustapha, sai ni Amina Mustapha nake cewa kasance da mu a cikin littafin mai suna Raina Kama Kaga Gayya. Domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Idan ba ku manta ba, mun tsaya a daidai inda
Batun ilimin addini kam alhamdulillah, dan tsaye iyayenmu suke a kanmu har gobe. Yaya Hamid bai daina zama gaban malamai ba, balle mu 'yan baya-baya. Aƙalla yaran gidanmu mun kai mu 43. Allah ya yi ma Malam Faruk kakanmu rasuwa shekara 2 kenan. Innaro ce dai tana nan daram, al'amuranta sai abin da ya yi gaba. Don har gobe ba ta ƙaunar innarmu, kuma bata daina cin zarafinta ba a gaban kowa da mata gorin rashin dangi. Haka yasa kullum cikin buri da ƙudurin binciko dangin innarmu nake, ko ita ma za ta samu 'yancin kanta kamar kowa. Shi ne ainihin labarin gidanmu. Sai a hankali za ku ci gaba da fuskantar ainihin halayen jama'ar gidanmu da ayyukansu har ma da sunayensu. Faɗa sosai innarmu ta min akan marin Safara'u da na yi, sannan ta ɗora da nasiha kamar yadda ta saba. Wani kam ya shiga kunnena, wani kuma ta baya ya bi, don har ga Allah na daina zama kowa yana taka mana mahaifiya a gidan. Innarmu ta ce, ku shirya gobe idan Allah ya kai mu, ku tafi gidan mamanku Rabi'a, ku ƙarasa hutunku a can. Ba na son zamanku a gidan nan, tunda fitina yake kawowa. A sanyaye Munubiya ta amsa da to innarmu, amma ni sai na tunzura baki ina gungumi. Don ba na son tafiya ko ina, can ma saboda ɗan mama Rabi'a ɗin ne Marwan, ko kaɗan ba ma shiri da shi saboda masifarsa. Kai innarmu, yanzu don Allah saboda wasu can ba za mu miƙe ƙafa yanda muke so ba a gidanmu? Duka fa hutun sati 2 ne kacal, amma sai mu je wani waje. Ni wallahi in kika bar ni babu mai ƙara mana ko da kallon banza a gidan nan, har ma innaro ba zan bar ta ba. Maficin da na ga innarmu ta jawo ya sa ni tashi da sauri na bar gurin. Na tabbata shirin buga min take yi. Munubiya ta saka dariya tana kallo na. Ke ga rashin arziki ga tsoron tsiya. Dukan maficin kike ma wannan gudun? Harara na ɓalla mata. Yo kya faɗi haka mana tunda ba a jikinki za a buga ba. Tsoro kam kin san waye matsoraci a cikinmu. Munubiya ta taɓa baki. Na ji dai, ko ma me zaki ce, ki je ki yi ta cewa ina ma kayana da kika saka jiya na wanke dan da su zan je. Wayar innanmu na ɗauka ina dannawa ba tare da na bata amsa ba, na nuna mata laundry basket ɗinmu. Innarmu ta ce, to aljanar waya, ajiye min kafin ki ƙarar min da kuɗin ciki. Ina taki? Kai innarmu, please mana, zan kira Ayusha ne fa na sanar mata muna nan zuwa gobe. Allah wayata babu ko naira a ciki. Munubiya ta cinye min jiya. Ki ji tsoron Allah Munaya, ni ma cinye min kuɗin waya kikai. Ba ke kika kira Bilkisu ba da kanki? To dan na kira Bilkisu sai na ce ku yi ta surutu har kuɗi na ya ƙare? Innarmu na shirin yin magana, muka jiyo kururuwar kukan Safara'u da Rahama. Dariya na ƙyalƙyale da ita ina faɗin, oh Allah, ga gayu can yaya Hamid na gaje ƙwanjinsa a jikinsu. Harara innarmu ta ɓalla min, sai kuma ta miƙe tana shirin fita. Na san karɓar su za ta ji. Na yi saurin faɗin, kai innarmu, ki ɗan bar su su lallasu mana. Daƙuwa ta watso min tare da faɗin, ƙaniyarki Munaya. Daga ni har Munubiya dariya muka sanya har da tafawa. Ba a rufe minti 3 ba da fitar innarmu muka jiyo hargowar maman Safara'u. Dama ita ba ta magana a hankali. Yaya Hamid take ma masifa akan dukan Safara'u da yake yi. Maman su Yaya Hamid babu haƙuri, ita ma ta fito suka fara cacar baki. Yaya Hamid kam ficewar sai bayan innarmu ta ƙwaci su Rahama a hannunsa. Da ƙyar kafin ka ce mi gidan ya kuma kaurewa. Munubiya ta ce, Kai jama'a, ko breakfast ba a yi a gidan nan ba, har an tafi wrestling zagaye na biyu. Na faɗa saman gado ina dariya, don ni mamakin 'yan gidanmu nake yi da bala'in su. Wayar innarmu ta yi ringing, da sauri na duba sai na ga abbanmu ne. Cike da ɗoki na amsa tare da amsa sallama, sannan na gaida shi. Ya ce, "Munubiya, ina maman ta?" "Abba, ba Munu ba ce, ni ce fa." To to to, Munaya ce. Hayaniyar me nake ji haka a gidan, Munaya?" Kyafta min ido da zunguri na Munubiya ta shiga yi, wai kar na faɗa masa. Da yake a handsfree na saka wayar, tana jin komai, amma sai na harare ta da murguɗa baki na ce, "Abba, mama ce da maman Safara'u suke faɗa." Tsaki ya ja da faɗin, "Allah ya shirya su to, ina maman taku ne?" "Amin Abba, innarmu tana can wajen rabon faɗa ai." "Shikenan, idan ta shigo ki ce ta kira ni mu yi magana." "To Abba, bye." Ya ce, "Okay dear, bye." Sannan ya yanke wayar. Ina yanke wayar Munubiya ta kai min bugu, na kauce ina dariya. Yo da bakina sai a hana ni faɗar gaskiya? Ba hana ki aka yi ba, amma ki sani idan allura ta tono galma, mu ne tushen faɗan ai. Kin kuma san halin Abba da ɗaukar zafi kamar baba ƙarami. Ta ƙare musu dai su da suka takalo, wallahi jarababbu dangin masifa. Kina ciki kema, tunda kema dangin ki ne ai. Dariya muka sanya ni da Munubiya. Washe gari tafiyar mu gidan Mama Rabi'a ba ta yiwu ba saboda dawowar abbanmu. Da innarmu ta sanar masa a waya za mu je can mu ƙarasa hutunmu, sai ya ce a'a, mu yi haƙuri mu zauna don akwai baƙin da zai yi a ƙarshen sati, wato weekend, kuma yana son duka yaran mu kasance muna nan. Innarmu ta ce shi kenan, wannan dalilin ya hana mu tafiya hutun, dama ni ba so nake ba, Munubiya ce ke ta zakwaɗin tafiyar. Yau ta kasance Alhamis, tun da safe muka tashi da himmar wanki ni da Munubiya. Ina sharar sashen mu, Munubiya na fidda kayan wankin, yayin da Aryan da Ayyan ke ta tara mana ruwa daga famfo zuwa bango. Ina gama sharar na wanke hannuna na ƙarasa bakin famfo inda Munubiya ke ƙoƙarin jiƙa kayan. Zama na yi bisa ɗan dakalin da aka yi wajen saboda irin haka, wanki ko wanke-wanke da sauransu. Waya nake latsawa ina nemo mana waƙa don mu ji daɗin wankin. Maganar Anti Kalisa kawai muka ji a kanmu tana faɗin, "Ke Munaya, tashi ki je ki gyara min ɗakinmu. Akwai wani zani na nan, ki ɗauko sa ku wanke mu." Banza na mata, ban ɗago ba, sai Munubiya ce ta ce, "To Anti Kalisa." Shirin da na yi ina kuma tamke fuska ya sa ta gane ni ce Munaya. Don haka ta kalli Munubiya da har ta tafi. "Ke Munubiya, dawo, ba ke ce za ki yi ba. Ke don uwarki Munaya, tashi ki je ki mun." Da sauri Munubiya ta ce, "Anti Kalisa, ai ni ce Munaya, waccan Munubiya ce." Hararta ta yi, "Mai da ni 'yar iska to, ko kina tunanin ban gane ku nima?" Ban yi niyyar ɗagowa ba, amma jin abin da ta faɗa ya sa ni sakin guntun murmushi. Na san ƙarya take yi ta ce tana gane mu kai tsaye, yanzu ma dan kawai na nuna halin nawa ne shi ya sa ta gane ni ce. Kawai ta faɗa ne. Mai da kaina na yi na ci gaba da abin da nake yi. Ta ashariya ta lailayo ta maka min tare da zaburowa tamkar za ta dake ni. Daidai nan sallamar Innaro ta kara da tsakar gidan. Mu duka kallonta muka yi. Ni kam kallo ɗaya na yi mata na ɗauke kaina, dan ni kam na tsani kakar tamu. Munubiya da Anti Kalisa suka gaida ta, ni kam a ɗage na ce, "Ina kwana?" "Kin yi ma uwarki Aisha dan ubanki," cewar Innaro tana nuna ni da ɗan yatsanta manuniya. Ta ci gaba da faɗin, "Ni zaki magaisuwa a haka kamar wata sa'ar uwarki? Ai ko Aisha da ubanki ba su isa su min wannan gaisuwar haka ba, balle ke haihuwar yanzu." Baki na taɓe ba tare da na kalle ta ba, na tashi na hau wankin. Munubiya kuma ta wuce don ta gyara masu Anti Kalisa ɗakinsu.
Abin da na yi na nuna halin ko in kula sai ya kuma tunzura Innaro ta fara hayagaga da matsa ƙwalla wai na ci zarafinta. Wannan ya saka matan gidanmu da yara fara fitowa ɗaiɗai suna kallon mu, don al'adar gidanmu ce hakan, da an ji kaya-kaya kowa zai yo waje ya gane ma idonsa abin da ke faruwa. Dadi ne ya ƙaraso da sauri yana faɗin, "Inna, me ya faru haka kike kuka? Ke da waye?" "Wannan shaiɗaniyar yarinyar mana," ta yi maganar tana nuna ni. Wai ni yarinyar nan za ta yi maɗibar albarka saboda uwarsu kullum tana aibata ni a gurinsu, shi yasa duk sun tsane ni. Baki buɗe nake kallon Innaro da sharrinta, wallahi wannan tsohuwar ba za ta ga annabi ba. Maganar Daɗi ta dawo da ni daga mamakin Innaro, ya ce, "Munaya ce ko Munubiya, me ya faru ne ke da Inna?" Dadi yana da sauƙi ba kamar abbanmu da Baba ƙarami ba, sun fi shi zafi. Na ce, "Dadi, Munaya ce, wallahi babu abin da na mata, kawai daga shigowarta duka muka gaida ta, shi ne kawai ta hau zagi na wai ban gaida ta da kyau ba." "Amma ai gaisuwar rashin tarbiyya kika mata," cewar Anti Kalisa. Dadi zai yi magana, Anti Ramla ta ce, "Wallahi Daɗi ba haka ba ne, duk abin da ya faru akan idona ya faru, dan na fito zan ɗibi ruwa a famfo. Dakuwa Innaro ta mata, "Kin ci uwarki Hadiza, ke ma ashe munafuka ce ban sani ba, to ko Hadizar ta haifa ma Aisha ne ke?" Fakar idon Daɗi Anti Ramla ta yi, ta dalla ma Innaro harara, sannan ta ce, "Yau daga faɗar gaskiya, ni dai wallahi Daɗi abin da na gani kuma na ji kenan." Girgiza kai Daɗi yayi, sannan ya ce, "Ki yi haƙuri Inna, Munaya ta yi kuskure amma ba za ta sake ba. Munaya, zo ki ba ta haƙuri." Ban musa musu ba, na zo har gabanta na ce, "Ki yi haƙuri." Bata amsa ni ba, sai ma hararata da ta yi kawai. Ni ma sai na bar wajen na koma kan wankina. Dadi ya kama hannun Innaro suka shiga falonsa. Matan gidanmu duk suka bar wajen, ba su so wasan ya ƙare a nan ba, sun so a ce cin mutuncin Innaro ya sauka har kan innarmu. Innarmu da ke tsaye daga ƙofar falonta tana jiyo abin da ke faruwa, duk da katanga ta shiga tsakiya, ta girgiza kai kawai tana komawa ciki da faɗin, "Allah ya kyauta." Ina wanki ina zub da hawaye, sosai raina ya sosu akan abin da Innaro ta min, duk da ba wai yau ne karon farko da hakan ya faru ba, sai dai na yau ya min zafi. Har ina jin na tsani zaman gidanmu. A fili na furta, "Allah ka ba mu miji mu yi aure mu bar gidan nan." Munubiya da ban san ta zo wajen ba, na ji ta amsa da, "Amin sweetheart, wallahi ko ni yanzu addu'ar da nake mana kenan, sai dai bana son mu tafi mu bar innarmu a wannan halin da su Arya." "Haka ne Munu, kar ki damu, insha Allah muna yin aure ɗauke innarmu zami, ko Abba ya yarda ko bai yarda ba wallahi." Ta ƙarashe maganar a harzuƙe. Murmushi Munubiya ta yi don ta san ran 'yar uwarta ya kai ƙololuwar ɓaci. Har muka gama wanki, Innaro na gidan bata fita ba. Ba mu san uwar me take yi ba, da yake girkin Gwaggo Halima ne ranar. Ina tsaye a bayan flowers ɗin ɗakinmu, ina goge glass ɗin windows. Na ga Abdul ya fito ɗauke da tire an jera sababbin kuloli a kai. Na san abbanmu baya gari, don haka na ce, "Abdul, wa za ka kai ma abinci haka?" Ya ce, "Anti, zan kai ma Innaro, tana falon Daɗi." Kaina na jinjina masa kawai na ce, "Je ka." Ci gaba nai da aiki na ina faɗin, shi dai munafurci ai dodo ne, mai shi yake ci. Ko da na koma ciki sai nake ba mu Munubiya labari. Innarmu da ke bayan mu ba mu sani ba ta ce, "To ina ruwanki ne wai Munaya? Ni fa bana son gutsuri tsoma wallahi. Wai sai yaushe za ku daina ja min fitina a gidan nan ne?" A sanyaye muka ce, "Ki yi haƙuri innarmu." Bata ce komai ba, ta shige ɗakinta. Mu duka da kallon tausayi muka bi ta, duk da ta san ita ake tauye mu haƙƙi, amma bata taɓa nuna ita ce mara laifi ba. Kullum ta amince ita ce a ƙasan, kamar yadda kowa ke kallonta a gidan. Washe gari Abba ya dawo da yamma, duk mun yi murnar ganinsa, shi ma kuma hakan take a gare sa.
Sai da daddare suka tara iyayenmu mata mitin, shi da Daɗi da Baba ƙarami. Abba ya gyaran murya sannan ya ce, dama wani abu ne ya saka muka tara ku, magana ce akan yaranmu mata, Ramla da Khalisat da Rahama da Hauwa'u. Kowa ya san sun fidda mazajen aure, har ma an tsaida bikin nan da bayan sallah. Duka suka amsa da eh. Yau wato alhamdulillah, yanzu muna da sauran yara 'yan mata a gidan nan aƙalla sun kai 8, kuma duk kun san kansu ɗaya ne, duk da su Ramla sun girme masu. To wani uzuri ya taso na tilas za mu haɗa auren wasunsu da na su Kalisa. Shin ko akwai wanda a cikinsu suke da tsayayye domin a fidda su? Da sauri maman Safara'u ta ce, Safara'u na da shi, don har ma yana son turo iyayensa, amma na ce ta dakatar da shi sai an gama na yayyansu. To alhamdulillah, sai kuma wa? Umma Ruƙayya ma ta ce, Firdausu tana da tsayayye ita ma. Masha Allah, to bayan sufa. Maman su yaya Hamid ta ce, ai ina ga su kenan kam, Abban Hamid. Yanzu su 6 kenan suka rage. To dama Alhaji Halliru ɗan majalisa, na san duk kun san abokina ne shaƙiƙi, to shine ya nemi alfarmar nema ma 'ya'yansa maza biyu aure, biyu daga cikin 'ya'yana, ɗaya ɗansa ne na cikinsa, ɗaya kuma ɗan yayarsa ne, ta rasu ta bar shi ya ci gaba da riƙonsa. To har ga Allah na san yaransa suna da tarbiyya, don haka na amince. Amma duk da haka sai da na sake dogon bincike akan yaran, saboda yaron yanzu ka haife shi ne baka haifi halinsa ba. To alhamdulillah ba su da wata matsala, don haka mun yanke magana da shi akan su zo sai su zaɓa a cikinsu. Wannan shine dalilin da ya sa muka tara ku kenan. Yau fa an zo da sabon al'amari a gidanmu. Nan fa iyayenmu mata suka hau tsegumi, kowace burinta a ce ɗiyarta aka zaɓa, har ma da iyayensu Safara'u da ke da miji a hannu. Ganin sun ji gidan maiƙo ne, kowace ta fara ƙoƙarin gani da fatan 'yarta ta kasance a cikin gidan. Aiko sai shirye-shirye kowa ke yi a asirce aka fara gyara 'ya'ya. Mu dai a ɓangaren mu babu abin da innarmu ke mana, hasali ma inda ta ji maganar a nan ta barta, ko mu bata sanar mana ba, sai a bakin Fauziya muka ji komai. Yanda ake shirye-shiryen baƙin ta kowane ɓangare sai ka ɗauka 'ya'yan shugaban ƙasa ne za su zo. Ni abin ma mamaki ya bani, don kowane ɗaki da nasu shirin, da yake kowane ɗaki akwai budurwa ɗaya, mu 8 ne, su 6 kowane ɗaki ɗaiɗaya kenan, sai mu mu biyu a ɗakinmu. 'Ya'yan abbanmu mu 4 ne kenan, na baba ƙarami biyu, na daɗi biyu. Gashi biyu za a zaɓa a cikinmu, amma sai ka ɗauka mu duka za a zaɓa saboda shirye-shiryen da iyayenmu ke yi. Ranar Asabar Saturday kenan ta kama za su zo, don haka mu duka 'yan matan 8 baba ƙarami ya ce mu haɗu mu yi girkin tarbarsu. Ni, Munaya, Munubiya, Safara'u, Fauziya, Halimatu, Firdausu, Zara, Siyama a kicin ɗin ɓangaren mu muke girkin. Duk da dai iyayenmu sun ɗan saka mana hannu wajen tsara kalolin abincin da ya dace a tanada. Ni abin ma haushi ya bani yanda na ga 'yan matan na ta rawar kai, sai wani ƙyale-ƙyale ake ma abincin da drinks na gargajiya da muka haɗa. A raina na ce, ko dai su ne iyayen cin tsiya, ai ba za su ci ko kwatar ɗin abincin nan ba. Wannan ma ai almubazzaranci ne wallahi. Mutum biyu kawai amma an musu abinci wajen kala 6, banda ma kuma kayan ciye-ciye irin su snacks da nau'in nama da aka sarrafa zuwa daban-daban. Haka dai muka gama aka kai falon baba ƙarami aka shirya, sannan kowa ta kama gabanta don kintsa kanta.
A nan za mu ɗiga mu wannan shirin aya.
A madadin Mustapha Muhammad Mustapha, ni Amina Mustapha nake cewa kasance da mu a shiri na gaba.